Wallahi Jigawa na je biki. Ai na sanar wa Momi kwana na 2 a can, ai ba wai kwana ɗaya ne ba na gidan nan ba, kwana na 2 ne a can. Bikin ɗan uwana na je. Kuma tunda na dawo kaina ne ma yake ciwo. Tunda na hau sama ban sauko wallahi sai yanzu.
Shine kun har zaki je Jigawa ba zaki gaya min ba? Kin san da ina son zuwa Jigawa. Ko da in je in yawo in buɗe ido.
To kar ki damu. Akwai bikin ƙawata. Insha Allahu idan zan je zan miki magana sai mu tafi tare.
Ranan ba kya nan, na dawo daga makaranta. Kawai ina shigowa falo sai na ga wani gaye a ƙasa. Wallahi tsaban haɗuwan gayar nan. Tsaban kallon shi da na tsaya ina yi sai na kusan faɗuwa. Kuma na san Daddy baya nan, balle in yi tunanin ko baƙonsa ne. Ranan daga ni sai wannan shashashan yarinya. Daga ƙarshe ma nema take ta min wa'azi saboda ta raina ni.
To ke ma in ban da ke Habiba, ai duk wanda ya siya rariya ya san dole za ta zuban mai da ruwa. To in ban da ke wa yake sako wannan ƴar hama ɗin a cikin zancen arziki? Ai ta ba a sata abun arziki. Kin zo kin kura mutane ido, ban san uban da kike a nan ba ko kuma Musa anninki ne. Dalla ta ki sauka falon ƙasa.
To ni wallahi ba ma jin ku nake ba, ni danne dannen waya na nake yi tun ɗazu.
Kin san cakwakiyar da ke faruwa a cikin gidan nan?
Akwai wani cakwaki a gidan nan ne da ya wuce namu?
Ai wannan ba cakwakiya ba ne, wannan jagwal ake kiran shi. Don wallahi idan wannan ruwan ya ƙwace, babu wanda ya isa ya tare shi a cikin gidan nan.
Haba dai, ba na labari, ina sauraron ku. Me ya faru?
Wani gaye ne yake zuwa wajen wannan yarinyar Lubna zance. Ke baki gan shi ba, gayen ya haɗu sosai fiye da yadda kike tunani. Shi matsalansa ɗaya ne, kamar yadda ba mu da haƙuri shi ma ba shi da haƙuri. Kuma baki gan shi ba, daga ganinsa kin san ɗan manyan mutane ne.
Wannan ai duk lissafin ku ne. In dai burin ku ku ci wa mutane mutunci, to Allah ya kawo wanda zai ci muku mutunci har cikin gida kuwa.
Ke, dalla malama dakata. Ni fa bana son irin wannan rainin hankalin, kin ga? Ni fa na tsani muna magana wannan yarinyar ta zo ta zauna a cikin mu, sannan muna yin magana tana saka mana baki. Ni fa wallahi ba zan jure wannan rainin ba. Ya za a ce kawai sai muna magana za ta dinga tsuma mana baki tana gaya mana abin da ta ga dama? Ba fa na so, ni fa wallahi zan yi miki rashin mutunci. Ba na son raini.
Ai gani tai muna ƙyale ta. Shi yasa take so ta dinga mana abin da ta ga dama. Duk inda muka zauna a gurin take zama. Ke baki da kunya ko? Kar ki ɓata min rai, outing zan fita, kar ki sa raina ya ɓaci. Tashi ki ba mu guri.
Tashi dan mana. Ina mana sum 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 da ido, sai an yi magana ta dinga kyaf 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 da ido. Saboda kin ga ke ma kin jera yanzu kin zo daidai da mu. Hanyar nan tare na mu wallahi. So ta ka faɗa mutum jeru. Wani sarkin Hausa na gama shafe shafen ne da gaskiya ne. Baby baby.
Outing outing. Yawa, ni fa jiya kin bar ni a duhu. Saboda wannan magana da muka yi da ke, wallahi da maganar nan na kwana a raina. Amma yake ganin za mu ɓullo wannan matsalan. Ko kuma kawai da yake kin haƙura.
Ya za in haƙura? Zan iya haƙura da shi ne tun ran da na ce miki na gansa. Wallahi har yanzu ban samu na yi wani bacci mai daɗi ba. Kawai dai yanzu dai ki bani shawara ya za in yi in gan shi kawai shine nake so in.
Ni wallahi kin san mamakin da ke bani? Ashe wai dama ke yanda kike nan akwai namijin da zai rikita ki? Sannan kuma akwai namijin da zai miki kwarjini ki gan shi ki kasa yi masa magana? Yanzu kaman ke a ce kina son mutum ya zo har inda kike ki samu dama kuma ki kasa yin amfani da daman ki?
Wannan maganar taki haka take, ‘yar uwa rabin ciki. Na so a ce ɗakin mu ɗaya da ke. Ba waccan sokuwar ƙanwar tawa ba. Duk da dai uba ɗaya ya fi ƙarfin wasa.
Anti, ke fa karan kanki kin san mu muke da mulki a cikin gidan nan. Ba inda ta isa ta kawo saurayi ki gan shi kina son shi ki kasa ƙwace shi. Wallahi duk yanda za a yi, duk rigiman da za a yi sai dai a yi, amma wallahi sai kin ƙwace shi. Ko ma saurayin wace ce bata isa ba wallahi. Amma fa ki sani ba na aikin banza. Zan yi miki aiki, zan ƙwatan miki saurayin nan. Amma sai kin biya ni. In ji canji a hannuna.
Ke fa kin ji matsalar ki. Yanzu a matsayina ta ‘yar uwarki ma sai kin nuna min halinki?
Haba dai anti. Kike bani kuɗi a banza ma? Balantana wannan zan yi miki aiki? Idan kuma ba kya so sai in haƙura. Ba lalle ba dole, ba na aikin banza.
Shikenan, ba damuwa, ni kuɗi ba matsala ta ba ne, zan baki ko nawa kike so.
To ko ke fa? Haka nake son ki ga aiki.
Ɗakin ku kun
Magaji!
Ɗan wahala. Uban waye baka dama ka buɗe mu
Uban waye baka dama ka buɗe mu
Wai kai me yasa baka ji ne? Me yasa kullum sai kana sa mutane cikin hayaniya a cikin gidan nan ne? Eh, kullum sai kana sa
Uban waye baka dama ka buɗe mu wani ya dinga shigo mana gida?
Ne? Eh, ɗauko agola kuma ta samu damar shigo da saurayinta.
baka dama ka buɗe mu wani ya dinga
Eh, sannan kai da mai buɗe agola ka mana gida ta kuma ta samu damar shigo da saurayinta.
Uban a
Sannan kai da mai same ta.
Me laifina a matsayina na mai gadi? Duk wanda ya zo ba buɗe man zan iya shiga ciki ba, na san me yake faruwa.
Dalla dakata. Rashin kunya za ka yi mun? Rashin kunya za ka yi mun?
To na Yau ne na farko.
Rashin kunya za ka yi mun? Kai na farko, kai na ƙarshe. Rashin kunya za ka yi mun?
Buɗe mu wani Shigo mana yau ne na farko.
Za ka yi mun? Na rantse da Allah sai na ci ma mutunci.
Mu wani ya shigo yau ne na
Sai na ma abin da baka tunani In ban da tsami ba abin da kake ko wanka ba ka yi. Sai na ma abin da ganin kayan ka balanta naka canza kaya. Kullum ba abin da kake ko wanka ba ka yi. Ban taɓa ganin kayan Ba abin da kake ko wanka ba.
ko tuma ki ballo jakuna.
Yawwa kuwa. Ni kuwa Malam Faruk akwai tambayar da nake so. Ni kuwa Malam Faruk tambayar da nake so ne. Wani wace ce budurwarka? Naga kamar baka soyayya.
Budurwa kuma, Huzaifa? To in banda abinka, a yanda nake ɗin nan, kai kana ganin wace mace zan je in ce ina so ta yadda ta amince ta so?
Malam Faruk kamar yana kalli yadda kake.
To in banda abinka, Kai kana ganin
Ai hakan yadda kake raina kanka, wata tana nan son ka. Malam kalli yadda kake.
A'a Uzaifa.
Ai hakan yadda kake raina kanka, kalli yadda kake.
Ni dai ƙyale kana ganin idan na samu dan abin da na samu, a'a lokacin auren yayi sai in
Ai hakan yadda kake raina kanka.
Sai in je in samu lokacin miji da miji iri na daidai misali sai in aura. Huta zan tafi ƙauye.
To ai shikenan sai ka ta zama kana mai da ta zama kana mai.
iri na in samu
Malam Faruku, ni bara na shiga ciki, Allah ya sa yaran nan sun gama da kanka ba dan yunwa nake ji wallahi. To ai shi da kanka ba. Malam, na manta ma ban gaya ma ba. Insha Allah muna sa ran gobe daɗi zai. Malam, manta ma ban gaya ma ba.
Dadi kuma?
Insha Allah muna sa ran gobe daɗi Manta ma ban gaya ma ba.
Wallahi har ka sa gabana ya faɗi. To ai ka san dole ne gabana ya ka sa gabana ya da kaga akwai rigima da ake yi a gidan dole ne ta saka dole ne gabana ya faɗi. Sarƙar gwal da kaga akwai rigima da ake yi a kuma dama ba wani ake jira ba, Alhaji ake jira ya dawo da ake cewa ni na sace. Ya dawo kaga kuma dama ba wani ake jira ba, Alhaji ake jira da ya dawo ma ba a kaina ba.
Kai da Allah can. Da Allah ka daina sa damuwa a ranka, babu abin da sa damuwa damuwa a ranka ba.
Kaga kuma kaga kuma dama Kuma dama ba wani ake jira.
Ka daina sa damuwa damuwa a ranka ba.
Kaga kuma dama Kuma dama ba wani ake ka zai yanke ka zai yanke.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. To alhamdulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji Subhanahu wataala
da ya nuna mana wannan rana mai albarka
Subhanahu wataala wadda nake farin ciki wadda
Da haka ina fatan kuma za ku kasance cikin farin ciki Fatan kuma za ku wannan da kuke ganin ta
kamar yadda nake. kamar yadda nake. Sunanta Hajiya Sadiya.
Wannan da kuke
kuma ita ce matata ta uku a wannan gida. Kuma ita ce amaryata.
Tare da yatta wato Lubna.
kuma ita ce
Tare da yatta ƙwaya ɗaya da Allah ya bata. Ƙwaya ɗaya da Allah ya bata.
Don haka ina son ku sani daga yau, ina son ku sani ita wannan ya. Don haka ina son ita wannan ina son ku sani
wasu nauye-nauyen sun dawo kaina, sun dawo kaina mahaifi.
Don haka ina son
sun dawo kaina.
Wawai.
Ita sun dawo kaina. Sun dawo kaina.
Da gaske.
Sun dawo kaina.
Don haka ko kuma abin da nake so da dan A matsayin ku na da nake so da ku a wannan gida.
sun dawo kaina. Ina son dawo kaina haɗa kai
zauna lafiya. Da nake so da daga kanku ina son ku zauna lafiya.
Idan kuka haɗa kai kuka zauna lafiya,
ku haɗa kai,
to gida sai ya zauna lafiya, gida sai ya zauna
zauna lafiya, su ma haka ina son ku, to su ma haka da haka da ku kuma abin da nake so da ku, ku haɗa kai so da zauna lafiya.
to
Ƴar uwarku ce daga yau, kada in ji kada in gani. Kuna jina da kyau? Yawwa, da haka Hajiya, me zaki ce?
To, dai babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Wani sharrin sheɗan da zai shigo cikin gidan nan Allah ya kau da shi.
Alhamdulillah. Amin. Hajiya Khadija, me zaki ce?
Ni ba abin da zan ce, sun riga sun gama faɗa, amma abu ɗaya nake so ki sani. Akwai wasu sauran 'ya'yan suna nan sun dawo daga bodin, za ki gan su.
Ƙwarai kuwa, gaya mata gaskiya ta san da wannan.
To wannan gaskiya ne, abin da na manta kenan ban faɗa miki ba, Hajiya Sadiya. Ina da wasu sauran 'ya'ya da suna boarding wanda sun dawo ba su daɗe da dawowa daga hutu ba. Na san insha Allah za ki gansu. Yi wa Annabi salati ko?
Sallallahu alaihi wa sallama.
Ina lovely son. Cika mana da addu'a.
Eh? Tab, ai wanda ba mu yi. Tab.
Ke ba na son rashin kunya ba. Ba yayanki ba ne?
Daddy, gani ne mun fi shi zuwa Islamiyya.
Islamiyya. To Islamiyya shi baya zuwa Islamiyya, kaga kai cika mana da addu'a.
Rabbana wal akira hasanatan fid dunya akira.
Me gadi? Me gadi? Me gadi?
Na'am, Hajjaju.
Malam Faruk, mutumin kirki. Ina sane da duk irin abubuwan da ake maka a gidan nan. Ka ci gaba da haƙuri, Allah yana tare da kai. Saboda ka san cewa duk wanda ka gani a cikin inuwa ta rana biyu.
Na gode to Hajjaju, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.
Na gode Malam Faruk. Yanzu ka san me yasa na ce ka zo ina son ganin ka? Ina so dama in tambaye ka ne akan in ji yanda kuka yi da wa'incan marasa tarbiyya. An ce min wai ta zo ta gaya maka cewa duk wanda ya zo zance gidan nan, wai kada ka sake ka buɗe masa ƙofa.
Eh wallahi Hajjaju, haka ta faɗa. Kuma wallahi ni abin da ma zai baki mamaki shi saboda tsabar firgita ni da mutanen nan suke na gidan nan. Wallahi duk ran da na gansu sun zo gurina, gabana banda faɗuwa ba abin da yake.
Yanzu abin da nake so da kai, duk wanda ya zo gidan nan ka buɗe masa ƙofa, umarni na ne. In har Allah ya sa ta zo, za ta yi maka magana. Ka sa a yi min magana ina sama. Kuma abin da nake so da kai, ina maka albishir. Yanzu a cikin gidan nan abincinka har da nama.
Godiya nake.
Allah ya maka albarka, tashi ka.
Me gadi! Wai kai baka jin magana ne? Baka san maganar da na maka ba? Ban ji ka ƙara buɗewa kowane garan ya shigo mana cikin gida ba?
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Na san ne miki laifi. Kuma lokacin da abin ya faru ba ni ne a bakin gate ɗin ba.
To idan ba kai ne a bakin gate ba, uban waye a bakin gate? Waye mai gadin gidan?
Ni ce nan. Ni ce nan na ce ya buɗe maka. Ko kina da abin da zaki ce ne? Na san kin tanadi hukunci mai tsauri, saboda idan ya ƙara karya miki dokarki. Saboda haka duk hukuncin da zaki masa ba shi zaki yi ba, ni ya kamata kiwa. Na san dai kin san a dake ba zan daku ba, a cinye ba zan cinye ba. Saboda haka nan gani nan bari. Takalmin kaza. Ka ga mai gadi, zo kai tafiyarka, ka je kai kwanciyarka, ka shiga ɗaki. Allah gatanka. Ni matar Alhaji gatanka ce. Ke kuma sai ki zauna a rashin tarbiyyar ki kai. Kuma yarinya ta yi min rashin kunya jikinta ya tsami. In daddaka ki a gurin nan. Mara kunya fitsararriya.
Daddy!
Wai me yasa kuke so lallai sai kun zo inda nake bayan kun tabbata kun sani cewar zamana da ku a cikin gidan nan matsala ne, tunda mahaifinku baya so yana gani na tare da ku? Ya kamata a ce ku dinga yin nesa da ni, saboda ni Ma in samu zaman lafiya a cikin gidan nan.
Wa ya gaya maka haka ne? To ba haka ba ne idan ma haka ka ɗauka, saboda mu da ku babu bambanci. Kar ka ɗauka cewa wai mai talaka da mai kuɗi akwai bambanci. Babu, sai dai wanda ya fi wani tsoron Allah. Saboda haka kar ka sa komai a zuciyarka. Kawai dai ka san ɗan adam da ya ji ya fara samun kuɗi ko wani muƙami zai ɗauki girman kai ya ɗora ma kansa. To mu ba haka muke ba, da mu da kai duk ɗaya ne.
Kuma ma abin da nake so in faɗa maka, Umman Sulubuna ta ce idan abbanmu ya dawo, za ta same shi ta wanke ka a wurinsa. Duk masu maka kallon wannan abun za su daina.
Dan Allah da gaske?
Da gaske mana. Na taɓa faɗa maka abin da ba haka ba?
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
To amin amin. To, kaga mu lokacin tafiyan mu Islamiyya yayi, bari mu je mu shirya kai mu tafi ko?
To shikenan.
Mu tafi Lubuna.
Ya lafiya.
Banda haƙƙin ku kun sani, soyayya haka take rabon Allah dare da rabo. Ni faru fatu ke zan ɗauka. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. Neman halal daga Allah ne, ‘ya'yan gidan ba su da alƙibla.
Bawan Allah, barka dai. Na ce baka ji ba dan Allah. Ba da mu gaisa. Bawan Allah, tunda nake zuwa gidan nan ba mu taɓa gaisa ba, ya sunan malamin?
Ikon Allah. Suna na Faru.
Masha Allah, kaga kana suna mai daraja. Domin ni kaina sunan mahaifina kenan.
Masha Allah.
A na ce Malam Faruk, wannan aikin da kake kai ba kai karatu ba ne?
Allah ya taimake ka, na yi karatu, amma sakamakon iyayena ba su da ƙarfi, iya sakandare na tsaya, ban ci gaba da karatu.
To amma yanzu kamar in nace zan ɗauki nauyinka ka ci gaba da karatu, hakan ba zai zama maka matsala ba, za ka iya kuma ba tare da ka bar wannan aikin da kake yi ba?
Allah ya taimake ka, waye ci gaba zai zo mana ce baya so? Ai ni in kai mun har ka gama min komai.
To babu damuwa. Yanzu abin da za a yi, ina ka bani account number ɗinka sai na ma transfer ɗin kuɗi sai ka yi amfani da shi.
Amma Allah ya taimake ka, sai dai ni gaskiya ba ni da account. Akasari ma ni ban san ya ake buɗe account ɗin nan ba wallahi.
To babu damuwa. Duk wannan ma za mu zo kan shi insha Allah. Abin da za a yi, zan ba Lubna sako.
Na gode, Allah saka da alheri. A fito lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Me haka? Tashi za ka yi mu shiga ciki. Saboda yau ba a nan za mu yi fira ba. A sama za mu yi.
Ciki kuma? A'a Lubna. Ai ina ganin ma it's okay. Saboda ni bana son abin magana gaskiya. Kar ya zo kuma ya jawo wani cece kuce.
Kaf faɗin gidan nan babu inda ƙafar ka ba ta isa ta taka ba. Saboda ka fi mun kowane na cikin gidan nan muhimmanci a rayuwata. Don haka ka tashi kawai mu shiga daga ciki.
Allah ko? To babu yanda zan ce.
Kawai yau za mu soyayya.
Wallahi ba ki da damuwa.